Wai Malam Sale, aka ji da al'amuran rayuwar nan na yanzu baki ɗaya, yadda abubuwa da sun bi sun cakuɗe.
To, al'amuran rayuwa dai ba mu ciya komi.
Wallahi.
Wallahi ba mu ciya.
Yanzu ka duba a ganin nan ƙauyen Kutungu. Wai jiya jiya nan aka kawo masa hari, an kashe kusan mutum 9.
Kai.
Ka duba a ga yadda abubuwan nan ke tafiya.
Ai shi wannan Eh, sai adda.
abin ne sai adda. To.
Laihi dai bakin gwargwado dai muna yi.
Wallahi, to ai laihinmu ne ba wani abu ba.
Wallahi.
An riga an bi Allah ne baki ɗaya, sai ka ga yanzu idan ka zo ka ce za ka sanyo magana addini ma kan abu, al'ada ta riga ta danne shi. Abubuwa mutane an bi Allah malam, ba dole Allah ya ta jarabin mu da abubuwa daban-daban ba.
Wato abin da baka sani ba. Laihi dai muna yi.
Wallahi.
Kuma dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ka ga mai kyau daga gare shi, in ka ga mara kyau daga gare mu, To kaga he mi ƙoƙari mi ta addu'a kuma ƙoƙari mu gyara.
Haka ne. Sai ka gyara. Wallahi. To amma baki ɗaya malam, komi ya biya cakuɗe, abin sai dai addu'a.
Ai al'amarin ba a cewa Kawai dai fatan mu Allah ya sa mu dace.
Wallahi.
Yadda kake tunanin wannan abu.
Yanzu ma nan wasu labarai ne nake gani nan wani hari da aka kawo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Salamu alaikum. Alhaji, ina wurin ku?
Lahiya lau.
Lahiya lau, ya aiki fa?
Alhamdulillah.
Ana shan hanki.
Muna shan hantsi.
Na yadda Allah, ina ne gidan mai kuɗi unguwan nan da Allah?
Mai kuɗi unguwan nan?
Eh.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
To ka san ya za a yi?
A'a.
A'a. Hillo, in ka sha kwana nan, ka ci gaba da tambaya.
Na'am. To. To na gane, kai kaɗai kai min kwatancen da zan gane.
Yawwa, kai nan.
Ki wani sai a kai ce min a yi nan, nan inda kashe min kawai nan ne zan gane. Na gode fa.
Kai ta tambaya.
To na gode, a gaida su.
Amin a.
Aku aku, na gode fa.
Yawwa.
Na gode.
Sai an jima, Allah kiyaye. Kai hanne ma kake yi wani kai mai kwatance saboda ni irin wannan ai ba a yi masu kwatance haka, irin barayin nan ne ba. Amma kawai ka tashi ka ni bari in mata ya ka gane kai san kai.
Kai baba, ai mun ci kowa nake gama. Wai COS babban na wani kuri yake ya zo da wata waƙa tashi malam, muna hawa za mu kashe bit, kaga ihu ana liƙa kuɗi, eh murtuke fuska.
Wannan waƙar banzai wanda ba mutane haushin ta masu ka dinga ji. Ai ana kunna taka ɗin nan, kana fitowa kana fara rawan nan, kar ka so ka ga yadda wata yarinya ma ke nuno man kai, ta dinga wai ta san ka, take man magana wai ita ta san ka, fans ɗinta ne kai.
Kaga ga Prince Zango shi ma yana ta so, ina hawa YouTube na ga likin da ne.
A yan gayu. Ina wurin ku?
Lafiya ƙalau.
Ina lahiya.
Lafiya ƙalau.
Lahiya lau, ya aiki, an hasha wanka.
Wallahi.
Na yadda Allah, ina ne gidan mai kuɗi unguwan nan?
Subhanallah, mai kuɗin unguwan nan?
Eh, nike nema ba.
To ranka shi daɗe, kuma ba a baka wani adireshi ba ko wani abu?
Eh, ni dai kawai shi aka min gano gidan mai kuɗin unguwan nan. In ji su alta ba.
Sai dai mu gaya ma inda za ka je ka yi tambaya.
To.
A gwada ma inda yake.
To ina ne da Allah?
Mu ba mu da tabbas ɗin cewa akwai masu kuɗi, amma ba mu san wa ya fi wani kuɗi ba a cikin
Na gode wa. Gaskiya ne, amma kuma kun sha wanka. Eh, Na gane.
Ka gani? Idan kai nan za ka samu wasu mutane na nan zazzaune wajen wata kuka.
To shi kenan.
Za ka ga ka ba daidai gurin, sai ka tambaye su.
Na gane, to.
Ka tambaye su Za su nuna
To na gode fa. Na gode, sai talawadi a gaida mutanen gida fa.
Shikenan.
Na gode fa.
Kai yanzu muna ɗan kuri mun fara suna, kana ina je na kiran mun sha wanka. Wallahi akwai matsala. Kai.
Matsala, jira ka ji.
Kai irin wa subhanallah, mun fa sha wanka yake kira kai a to bari ka gani.